Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ɗan uwana, ka tsaya ka saurari wannan bidiyo. Na san zai maka amfani. Idan kuma ka ƙi, ka iya wucewa. Ko wata rana, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da Abubakar sun je wurin wata bakin rijiya. Sai Manzon Allah ya umarci Abubakar da ya ɗauki dutse ya kaɗa cikin rijiyar nan. Da ya ɗauki dutsen ya kaɗa, sai suka kama hanya suka tafi. Manzon Allah bai ce komai ba, Abubakar ma bai tambaye shi me yasa ba. Sai bayan shekara ɗaya, sai kuma ɗauko Abubakar suka dawo gindin wata rijiya. Suna dawo, isowansu adda wuya, sai Abubakar ya ji wani abu ya faɗa cikin rijiyar nan. Sai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ka san ko me ya faɗa cikin rijiyar nan?" Sai ya ce, "A'a, ban sani ba." Ya ce, "To dutsen nan da ka jefa yau tsawon shekara ɗaya kenan, sai yau yake ƙasa. Sai yau yake ƙasa." Ya ce, "To ya rantse da Allah bakin da baya ƙarya. Duk wanda ladan shi bai cika wannan rijiyar ba, ba zai taɓa shiga aljanna ba." Jin haka sai Abubakar ya shiga cikin wani yanayi. Ya je faɗa ma sauran 'yan uwa da abokan arziki. Suka zo gaban Annabi suka tambaye shi, "To ya za mu yi mu cika wannan rijiya? Rijiyar da an jefa dutse tsawon shekara ɗaya sannan ya kai, ya za mu yi mu cika?" Sai ce, "Ku riƙe wata kalma sassauƙa. Ma'ana, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Da wannan kalma za ka iya cika rijiyar nan sau 10. Don haka mu riƙe kalmar la ilaha illallah. Domin kalmar la ilaha illallah tana da dubun lada. Don haka kar mu yi wasa." Idan ka wannan bidiyo ya je gare ka, ka yi sharing domin 'yan uwanka su amfana. Sannan duk mai salatin Annabi da safe salati 10, da maraice salati 10, to ba makawa sai ceton Annabi ya riske shi a ranar tashin alkiyama. Ka yi sharing domin 'yan uwanka su amfana.